Jami'an, ya ce gaba ɗayanku, wala ta tafarraƙu, kada ku rarraba. Wada'in ya da'u min fawqis sirati, can kuma daga ƙarshen siraɗin akwai wanda yake kiran ku, yana nan za ku taho, nan za ku taho. Fa idza arada al-insanu an yaftaha shay'an min tilkal abwabi qala, duk sanda mutum ya nufi zai buɗe ƙofa daga cikin katangun nan, akwai mai kiransa sai ce wai hak, ka kiyayi kanka, la taftahu, kar ka buɗe, fa innaka in taftahu talichu, domin idan ka buɗe wannan ƙofar to za ka fada waje, za ka fada waje. Me ma'anan wannan? Abinda manzala sama yadda ya siffanta abun, yanzu misalin kamar masallacin nan, ga katanga dama da hagu, ga ƙofofi muna da su, da sai ƙofofin suna da yawa, sai aka sa labule tun daga nan har ƙarshe aka rufe. An gani? Kaga wanda yake ciki ba ganin ƙofan ai, ta amma akwai ƙofofi suna nan. To sai mutum je kwaye labule, ya ga ƙofa zai fita, sai a ce a hirɗinka ka miƙe kawai ka tafi, kar ka buɗe kowace ƙofa. In ka buɗe ta ƙofa ka leƙa ka fita, to ka bar siraɗin mustaqim kenan. An gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi ɗaki ko falo da irin wannan, a sa labule a rufe katangan gaba ɗaya. Da ana yi aiko, sai ka zauna a cikin falo sai ka zama confused, ba za a gane ina ƙofa take ba, a ina eh ana yi yanzu ake yi, haramun ne a rufe, a sa labule a rufe katangan gaba ɗaya, ba za ka iya gane ƙofa ba, za ka gane ƙofa wannan ba. Idan aka sa aka ajiye bako, to fa ba zai gane ina ne ƙofa ba, sai dai je nan ya buɗe, ya ƙara can ya buɗe, an mai da shi ba gidaje. Annabi ya hana wannan sallallahu alaihi. Na farko za a mai da mutum ba gidaje, na biyu kuma almubazzaranci ne, domin yadin da za a rataya a katanga kawai, mutane suna can suna buƙatar sutura, kai ka zo ka tara a katanga, ai baka yi adalci ba ko? Shi sa Laraba suke ce da mai babbar riga shi ma ya almubazzaranci. Yana masu babbar riga, ku ne masu babbar riga. Wannan yadin da ake naɗewa haka a naɗe nan, ai ka gan ka cire hannun, ai ya isa ka ba mu wani ɗinka ai ko? Kuma kai kanka ma ba daɗi ai. Shekaran jiya da sa babbar riga duk ta dame ni ai, Allah Allah nake in cire ko injiniya ba daɗi, ka ji ta dame ka, musamman irin yadin da ake na zamani baya zama. Yanzu mutum zai haka yana sauke hannunsa shi ma ya sauko, ka saba ka sauke hannunka shi ma sake saukowa, ka jefa wannan bai tsaya ba, ka jefa wannan bai tsaya ba, kuma ba za ka haƙura ba. Ga wajen sallah, musamman a wajen sallah. To yana daga cikin almubazzaranci a sa labule ba inda ƙofa take ko windo ba, katanga inda babu ƙofa a sa mata labule, manzala ya hana wannan. Wannan shine misalin da manzala sama ya bayar akan ɗaki a rufe kirif, ba za ka gane inda ƙofa take ba. To shine aka ce idan mutum ya zai buɗe ƙofar sai a ce masa ya kiyaye kansa. To me fassarar wannan hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ce fassiratu al-islam. Can da ya ce a tinkari kan siraɗi, ya ce to ma'anan siraɗi shine musulunci. Wasura ne katangu da aka ce suna nan guda biyu masu ɗauke da labule, su ne hududullahi, Dokokin Allah. Wal abwabu al mufattaha maharimullah. Ƙofofin da ake ce kar ku buɗe kuma su ne dokokin Allah, abinda Allah ya haramta. Ma'ana kakka shiga duk abin da ka san haramun ne, kar ka sa hannunka a ciki, kar ka sa ƙafarka ka shiga, domin in ka shiga to ka fita daga tsarin bin dokokin Allah, ka zama mai sabon Allah kenan. Allah ya tsare mu. Wa zalika da'i, wancan kuma da yake kira ɗin nan a can sama sirati, kitabullahi, shine littafin Allah. Littafin Allah shi ke ɗauke da dokoki na Allah subhanahu wata'ala. Duk dokokin Allah suna cikin littafin Allah ko suna cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wadda'i min fawqi sirati, wannan kuma da yake kira daga can saman sirati, sai ya ce wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin. Wani mai wa'azi ne Allah ya sanya ma kowane musulmi mai wa'azi a cikin zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi na Annuwas bin Sam'an, idan kana da arba'una hadith, shine hadithi na 27. Annuwas ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce menene albir, wato tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, menene albir? Sai ce istafti kalbak, ya ce zuciyarka ma za ta iya gaya maka. Kaga shine ma'anan, wato kowane musulmi yana da mai gaya masa, mai masa wa'azi a zuciyarsa, ba sai ka je ka tambayi wani malami ba. Duk ƙarancin iliminka, Allah ya sanya maka wani malami akan zuciyarka, wanda idan kana son ka wani abu, zuciyarka za ta nuna maka ba mai kyau ba ne, za ta maka filta, ta tantance maka. Sai ce albirru matma'annat ilaihi nafs, duk aikin da yake mai kyau shine wanda zaka ji hankalinka ya kwanta da shi. Wan ma'anna ilaihi alqalb, zuciyarka, jikinka ya saki jiki da shi, ka saki jiki da aikin kuma zuciyarka ta nitsu, to shine aiki mai kyau. Yanzu misali idan kana sallah, ya kake ji? Jikinka ba ya samu nutsuwa ba? Zuciyarka ba ta samu nutsuwa ba? To kaga kai da kanka san wannan aiki ne mai kyau. Yanzu mutumin da yake so ya yi ma wani sata, ya jikinsa yake? Akwai nutsuwa? Zuciyarsa akwai sakewa? Ai ka kowai yau da yake ma ya isa a gane shi. Haka idan mutum yana da gaskiya, ka tsaye da shi kana magana da shi, idan yana da gaskiya jikinsa ma zai nuna maka, idan bai da gaskiya jikinsa ma zai nuna maka. Ƙwayan idanunsa kaɗai za su bayyana maka bai da gaskiya. Saboda haka ashe a gangan jikin mutum akwai abin da yake gaya masa gaskiya. Sai ya ce wal ithmu ma haka fin nafsi, abin da yake sabon Allah kuma shine abin da zaka ji zuciyarka bata nutsu da shi ba. Wata raddada fi sadri, a cikin kirjinka, cikin zuciyarka, gangan jikinka bai nutsu da shi ba, kuma a cikin zuciyarka zaka dinga jin an yi ne ko kadan yi, in yi ne ko kadan yi, zaka dinga jin haka. Yanzu akwai abin da 'yan social media suke, wasu mutum sai zai samu mutane sai jefar da kuɗi da gangan, alhalin sun ɗana kyamara. Kuna ganin wannan abin ko? Sun ɗana kyamara, sai a zo kusa da mai sana'a sai a jefar da kuɗi da gangan, sai ya wuce, mai kyamara na ɗaukan shi. To sai ga wanda aka jefar da kuɗi kusa da shi, yanda yake mutsu-mutsu kafin ya taɓa kuɗin, za ka fahimta zuciya tana gaya masa ɗauki kada ka ɗauka, ɗauki kada ka ɗauka. Wanda irin jaya Idan nan imanin ya rinjaya, sai ga ya ɗauka ya bi mai shi ya bashi. Idan na ha'incin ya rinjaya, sai ɗauka sai ɓoye, kuma sai ya zuru-zuru. In ya dawo ya ce masa ina kuɗin da na jefar da kuɗin, ya ce ban gani ba. Da ƙarshe kuma asiri tonu. Ashe zuciya tana wa'azi. Sai ce in aftakan nasu wa aftauka, ko mutane sun baka fatawa ko ba su baka fatawa ba, zuciyarka ta riga ta baka fatawa. Abin da ka ji ka nitsu da shi, to kai ma ka san mai kyau ne. Amma abin da baka nitsu da shi ba, to kai ma ka san bai da kyau. Wannan shine darasinmu na yau. Wannan hadithi ma wanda Imamu Ahmad ya fito da shi. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu zuciya mai kyau, ya ba mu kyakkyawan fahimta na addini. Allah ɗora mu akan as-siratul mustaqim. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.